Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na A Gani Na. Shirin da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahya Hassan Iyata, ni zan gabatar da wannan shiri, kuma a cikin filin ina tare da Abdulrahman Muhammad Bauchi, wanda ɗan jarida ne kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Abdulrahman Muhammad Bauchi, muna maka barka da kasancewa da kai a cikin wannan sabon filin.
Barka da warhaka.
To ana ramin kai tsaye za mu duba akan batutuwan da suka fi ɗauka hankali a wannan mako wanda suka ɗaga yanar gizon Najeriya baki ɗaya. Da farko za mu fara da rikicin kasuwanci na kamfanin ƙasar China da kuma gwamnatin jihar Ogun bayan da suka kulle yarjejeniya ta kasuwanci, abin ya zai rushe tun a shekaru da dama da suka gabata lokacin gwamna Amosun, amma yanzu sun samu dama ta umarnin kotu a ƙasar Faransa wanda suka riƙe jiragen Najeriya guda uku, daga baya suka saki ɗaya, kuma suka sake zuwa ƙasar Canada, can ma suka ƙara kama wani jirgin mallakin gwamnatin tarayyar Najeriya. Kuma yanzu haka mun samu rahoton cewa wannan kamfani ya je ƙasashen duniya da dama inda ya tabbatar da Najeriya na da dukiyoyi da kadarori, ya aika da takarda a kotuna na ganin an ba shi dama ya ƙwace waɗannan kadarori na gwamnatin tarayyar Najeriya. Ka kalli wannan al'amari, me ka fahimta daga cikin shi, ko me za ka iya bayyana wa masu kallon mu?
Ya ta kasan idan mutane suka zauna kara zube, irin al'amuran da zai rinka faruwa kenan kullum, ba abin doka. Shin da suka shiga yarjejeniyar kasuwanci da wannan kamfanin, yaya suka shiga?
Ya aka kulle yarjejeniya?
Yawwa, yaya aka kulle yarjejeniya? Watakila su gwamnatin Ogun ta kawo nata yadda take son ta tafiyar da al'amuran nata, China sun kawo nasu. Akwai abin da ake kira a turance memorandum of understanding.
Wato ya rattaba hannu a kan yarjejeniya ta bangarori.
Ta bangarori. To a wannan yarjejeniya, tun kafin a sa hannu, masana za su duba wannan yarjejeniyar tsakani ita China mai ta kawo, wannan gwamnatin Ogun mai ta kawo.
Kowane ɓangare da yawa me riba shi, me
Me ba ma riban ba, shin me ya kulla a ciki?
Manufofi da ka'idojin.
Yawa, da ka'idojin da suke ciki.
Kila abin da ka iya biwa baya.
Yawa, in za ka karɓi bashin ₦10 ne, shin nawa ne?
Yaushe za ka biya?
Yaushe za ka biya, nawa za ka biya?
In an samu matsala ka gaza biya.
Yawa, in ka gaza biya ya za a yi? Duk yana nan a ciki. Sai mutane sun duba Yawa, masana, lauyoyi da jigajigan 'yan kasuwa, don yawanci a gwamnatance akwai abin da ake kira Ministry of Commerce na hanyar na harkar cinikayya, kowace gwamnati tana da shi.
daftar.
Su ma su duba, sai a zauna a ga cin cewa wannan abin za mu iya yi da shi ko ba za mu iya yi ba. In ba za mu iya yi ba, a'a, layi na kaza, sakin layi kaza ya kamata a cire shi. Yanzu kaga akwai, kafin ka duba za ka samu nawa za ka karɓa, nawa za ka biya in ka tashi biya, shekara nawa za ka yi kafin ka gama biya, kuma shin akwai abin kamar interest rate nawa ne?
Kudaden ruwa.
Yawa, kuɗaɗen ruwa a kai nawa ne? Duk sai ka duba wa'annan. To amma akwai kuma abin da ake yawanci saboda yawan canjin gwamnati, canjin gwamnati da ka san Afirka za ka samu akan yi juyin mulki. Yanzu kuma canjin gwamnati ya juyo wani fuska da cewa a'a, yau wannan na gwamna, a'a, ko wa'adinsa ya ƙare ya sauka wani ya zo, ko kuma a'a, wata jam'iyya ta tura wata jam'iyya ta hau kai. To kaga rejoniyan da aka hau.
Amma kuma ana kula ne da
Yawa, shine nake na ce nake kawo ka. To yawancin cinikayyar duniya akan duba wa'annan, shin idan wannan gwamnati ta tafi, wanda ta zo ya za a yi da ita? Sai suka kawo wani sakin layi a ciki da turanci da ake kiran shi legislative guarantee. A jiha kenan. Legislative guarantee shine idan ka rattaba hannu, sai majalisa ta yadda ta sa hannu. Idan majalisa ta sa hannu, shikenan, duk wata gwamnatin da ta zo
Dole ta bi kan wannan tsari.
Dole ta bi kan wannan tsarin. Ka gane? Yawa. A kuma gwamnatin tarayya shine ake kira sovereign guarantee na ƙasa kenan. Shine National Assembly dole a kawo musu su gani su sa hannu. Idan sun sa hannu, ko gwamnati ta tafi, gwamnatin da ta zo dole ta ci gaba Yawa, to kaga masu kawo kuɗaɗensu ko kuma masu kawo wasu harka suna hankalinsu a kwance, ko gwamnati tana nan ko ba ta nan, ƙasar ta ɗauki nauyin biyan wannan bashin, ko jihar ta ɗauki nauyin biyan wannan bashin.
kan wannan doka.
A kundin tsari kuma na Najeriya akwai yadda jihohi, akwai iyakansu da yadda za su yi harkan cinikayya da ƙasashen waje. Harkan ƙasashen waje gaba ɗaya ya dawoma ne akan gwamnatin tarayya, ba akan jiha ba. Ka gane? So duk wani abu da zai zo daga waje dole gwamnatin tarayya ta sani. Yanzu kaman kuɗi, in za ka je ka ciwo bashi, ka ƙaro kuɗi ne ma ƙasa. Kowace ƙasa tana da ƙa'idan yawan kuɗi a kowace lokaci da zai rinka canja hannu. Ka je ka karɓo ka kawo, kaga ka ƙara ma ƙasa. Dole gwamnati ta sani, ta san yadda za ta yi. To yawanci mutane idan an zo batun irin wannan harka, gwamna kawai zai tashi don yana jin gwamna mai cikakken iko, wato executive governor, ya tafi China, a'a ya tafi London, a'a ya tafi wace ƙasa, ya je ya samu 'yan kasuwa ko ya samu kamfani.
Kai tsaye ce zai kawo jihar shi.
Zai kawo jihar shi ci gaba da sauransu. Daga an zo kuma shi yana so ya buga ƙirji, eh, ni na kawo. Daga an kawo takarda kawai sai a rattaba hannu, ba a karanta ta ba. Yanzu ko da wannan WhatsApp da muke yi, akwai ƙa'idojinsa.
Shi ne ake cewa terms and conditions.
Terms and conditions. Ka taɓa karanta? Ko shi mai kallo ya taɓa karanta? Idan abu ya je ya dawo, kai za a kama.
To amma
Don ka duba, in ka duba ka ga terms and conditions din, sai ka gan shi wani jerin turanci ne kawai. In ka gani sai ka ce ka danna na yadda.
Baka da lokacin makaranta.
Baka da lokacin karantawa.
Amma ka da kayan ke wuyanka.
Ka da kayan ke wuyanka. Abin da gwamnatin Ogun ta yi kenan, ta je ta sanya hannu ta rattaba a kan yarjejeniyar da watakila ba su karanta ta ba. Don yanzu abin da ake yi a Najeriya shine ganin ido. Gwamna shi ya ɗora ni kuma ya kawo wannan abin, ban isa in ce mishi a'a ba. In na ce a'a, zai cire ni ya kawo wani ya sa mishi hannu. In ma majalisa aka kai haka, shi speaker da wasu za su zauna su ce eh, mun yadda, a rattaba hannu.
To Malam Rahman, daidai lokacin da jihohi da dama ke ma ba wai yarjejeniya ta kasuwanci ko a zo a gina wata masana'anta, kai tsaye suna an so biliyoyin kuɗaɗe na bashi da sunan jihohi. Me za ka ce kuma da maganar shi ministan harkokin wajen Najeriya yana cewa daga yanzu jihohi su kiyaye rattaba hannu akan yarjejeniya ma ta ƙasa da ƙasa?
Ya kamata tun kafin a yi haka na shi na fara gaya maka cewa ba abin doka. Dokar tana nan. Kaga kafin ka rattaba hannu dole sai ka hada da Ministry of Finance, ma'aikatan harkin kuɗi kenan ko?
Harkokin kuɗi.
Yawa. Dole sai ka hada da Chief of Attorney General.
Accountant na.
A'a, Attorney General of the Federation, ministan Shari'a na ƙasa, don shi yake da hurumin duk wani yarjejeniya sai ya duba kafin a rattaba hannu a kai.
shari'a.
Dole akwai kamar su stock exchange, yadda ake Musayar kuɗaɗen waje da sauransu, dole sai ka sa su a ciki a duba.
musayar kuɗaɗen ƙetare.
Zan baka misali, lokacin ina aiki, Obasanjo ya tafi China, ya kai musu da wata takarda, a ya kamata akwai mu yarjejeniya na cinikayya tsakaninmu da ku. Suka ce a wannan abu yayi. Karban takardar nan suka tura ta ma'aikatan da ya kamata a duba. Aka duba, shi wanda ya duba a ma'aikatan ya yi ya sa hannu ya tura ma gwamnati, ya ce wannan abu ba zai yi wa China kyau ba. Haka aka bar shi. To kaga an bi doka. Amma a Najeriya a'a, muna zaune a ƙasan nan, shugaban ƙasa zai tura neman abu a majalisa a bashi.
Ba tare da an yi muhawara ba.
Cikin sati guda.
Cikin awa 24.
Za a amince da doka a tabbatar.
A tabbatar da ita. Haka a jihohi. An duba.
To amma kuma su bashikan da gwamnonin ke ciwowa suna amsa na biliyon kuɗaɗe, ba gani ko su lura su suka san jihar su, su aka suke wakilta, su suka san damuwar su. Gwamnatin ma ta kasa in za ta ba da tallafi, gwamnonin jihohin nan take ba, saboda su suka san al'ummar su. Ba gani ko sun ga alaka ta kai tsaye da kuɗaɗen za su iya kawo sauyi a jihohinsu na kuncin rayuwa, shi yasa suke sa hannu kai tsaye?
Wani sauyi ya kawo yanzu? Gashi ya ja abin kunya ma Najeriya, jirgin shugaban ƙasa aka kama gaba ɗaya.
A wata ƙasa.
A wata ƙasa. A cikin yarjejeniyar dole akwai inda aka ce idan abu ya ce cinye, za mu kai kotun sasantawa na duniya.
Kotun sasanta rikicin.
Ya rikici, sasanta rikici na duniya. Kuma wannan abin yana nan aka duba, kuma sun yarda, sun gan shi, suka sa hannu.
To amma kamar sauran jihohi da suke ciwo bashi ma jihohinsu, baka lura ko suna ganin alfanun abin kai tsaye, shi yasa zaka je balum na bashi na jiha kai biliyon kuɗaɗe da
To ai balum na in ka duba a kan Najeriya ake ɗorawa ai.
Da jihohin.
Da jihohin suke ɗorawa. Don aka tashi biyan bashin, daga cikin federation account ake cire bashi suka Kai tsaye ake biya.
kai tsaye. Wato kamar yadda gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana cewar kusan naira biliyan 500 da aka ci ma jihar Kaduna bashi.
Yawa, ana cirewa.
Irin wannan abubuwan ne.
Yawa, irin wa'annan abubuwan ne. So bai kamata a ce idan ana son tattalin arzikin ƙasa ya tafi, dole jihohi da federal government, gwamnatin tarayya kenan, su zauna su duba shin yaya za mu yi mu tafiyar da al'amura. Amma sai a ce a'a, gwamna kawai in ya tashi yau, bari in tafi America in je in ciwo bashi. Ya je ya ciwo bashi, ya rattaba hannu. To ga irin shi da yanzu ya fara fitowa.
To wannan abin ya yi kama da na P&ID da aka yi a lokacin gwamnatin shugaba Buhari na Biliyan dala biliyan 15 da yana da kamanceceniya.
Yawa. Har yanzu kasan shari'a tana nan.
Amma dai Najeriya ta yi nasara da ita.
To da ta yi nasara, an da me muka samu? Kuɗin da aka kashe akan lauyoyi da sauransu kuma fa. Dole kafin ka shiga yarjejeniya, dole ka duba wa'annan abubuwan da aka tsara na Ƙa'idoji, ka san cewa shin ta yi min ko ba ta yi min ba.
Ƙa'idoji. Duk abin da ya biyo baya je
ya biyo ya je ya dawo, shin zan iya riƙewa? Kaga ai ba a yi haka ba. Gashi yanzu an kama jirage uku a Faransa, ko da yake da an sake An sake guda ɗaya, jirgin shugaban ƙasa.
An sake guda ɗaya.
Yanzu kuma an sake kama guda ɗaya a Canada.
Wani guda. Ga kuma sauran wasu ƙasashen sun masu
Yawa, kuma ga kaddarorin Najeriya da ake ta kakkamawa. To kaga yanzu kuɗin da muke ajewa na waje da kaddarori yana raguwa. Kaga mun shiga matsala.
Sai mutuncin ƙasar da kimarta.
Yawa, ta faɗi a fuskan duniya gaba ɗaya. Amma mutane ba su cika damuwa da cewa a'a.
Ga kuma shugaban ƙasa na neman yawon masu zuba hannun jari.
To ga irin abin da yake faruwa. Inda za mu koma baya, har yanzu rikicin Mambila, wannan gidan wuta da za a yi
Tashar samar da ruwa ta ruwa.
Na Mambila, abin da ya faru kenan. Aka ba wata kamfani, aka soke, aka ba wata kamfani. Wancan kamfanin ta je kotu.
Ta ce ga takarda hannunta kuma an ba.
An bata. Su kuma wancan kamfanin suka ce to idan ba za a sasanta da wannan ba, mu kuma ba za mu zuba kuɗinmu ba. Haka aka yi shekara 8 a gwamnatin Buhari, Mambila bai tashi ba.
Ka ce kamar reckless living, muna zaune kara zube.
Eh.
Me yasa, me ka lura da shi ka ce gwamnatin Najeriya ko 'yan Najeriya muna zaune kara zube?
To ba abin doka. Sai kuma abin da ake yi na ganin ido ne. Yau shugaban kasa ya zo, duk abin da yake so, ko gwamna ya zo, duk abin da yake so, yan anshin shata. Ba za a kalli mutum a ce mishi a'a, wannan abu ba daidai ba ne, ba za mu iya yin sa ba. Kana tsoron a'a, in ka faɗa kujerarka za a ƙwace kujeranka a ba wani.
Da yadda ka san implication ko mummunan abin da hakan zai haifar.
Yawa. Ba abin da ya dame ka, kai kujerarka kake karewa.
Ba ka iya magana.
A wani lokacin ma za ka samu kamfanonin da za su shigo, kai za su zo su samu su baka dan wani abin ihsani, ka rattaba hannu. Kai ka wuce, ƙasar ka ta shiga fitina.
Da duk abin da zai biyo baya.
Yawa, kai ba ruwanka.
To bari mu shiga wani batun na gaba.
Shi yasa Malam Bahaushe yake cewa gwamnati ba ta asara.
Gwamnati ba ta asara, sai dai 'yan ƙasa kenan.
Sai 'yan ƙasa.
To ita gwamnatin ba wakiltar 'yan ƙasa take yi ba.
Yanzu ba ga wakiltar 'yan ƙasa da za su shiga irin wannan al'amari? A 'yan ƙasa ba su da ta cewa.
To amma ga roman demokuraɗiyya muna ganin shimfiɗa da irin
To yanzu wani roman demokradiyya ne an ƙwace muku jirgin shugaban ƙasa?
Ai mun sau sabo kuma mana.
Ai sabon aka kama. Da aka ga abin da zai abin kunya sosai aka sake, amma dai an kama sabon jirgin shugaban ƙasa.
To bari mu shiga wani batun, Abdurrahman Marubuci, game da batun 'yancin ƙananan hukumomi da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi nasara a kotun koli ƙarƙashin shi ministan shari'a Lateef Fagbemi. Yanzu kuma a jiyar nan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ja kunne ga duk wani mai shirin ya kawo zagon ƙasa ko makarkashiya game da wannan nasara da Najeriya, wato gwamnatin shugaba Tinubu, ta yi a kotun koli akan gwamnonin jihohi. A zaman majalisar magabata da aka yi, gwamnonin jihohi sun buƙaci a ba su wa'adi na wata 3 shift su je su ƙara duba yadda za a zo a haɗu a kaddamar da wannan 'yanci na ƙananan hukumomi. Me ka fahimta da nasarar da gwamnatin tarayya ta yi da irin kai kawo da gwamnoni suke yi da yadda za a ba su dama a ga ko ɗan iska an ba su wata 3 a zo a kaddamar da wannan 'yanci na ƙananan hukumomi?
Wani yanci ne? Ƙananan hukumomi ba su da yanci.
A yanzu kotun koli ta kwato.
Wani yanci ta ba su?
Ta ce a sa musu kuɗaɗen su kai tsaye asusun su.
Da ba a sawa ne?
A'a, da joint account ke shi.
Joint account.
Yanzu kuma separate an raba.
Ya za ka yi lokacin Obasanjo ya so ya yi wannan. Aka sa mutane, ya naɗa kwamiti suna yawo jihohi, za a kira ɗan majalisa, chairman na local government a majalisar jihar, a bashi check ɗin local government ɗinsa, ya sa hannu ya karɓa, yana juya baya zai koma gidan gwamnati ya je ya ba da check.
Tun lokacin Obasanjo.
Tun lokacin Obasanjo aka fara wannan. So ba wannan abu da Tinubu ya yi ba sabo ba ne.
Amma ai an shekaru ba a yi, yanzu an tsaftace shi, an ce ga yana.
Wani tsaftacewa? To tsaya
Amma hukumar EFCC za ta sa ido ta hana, tana lura har online ma. Kai yanzu in ka ga na karamar hukumar ka an tura miliyan 300 a wannan watan, an ƙara miliyan 300 ba ka komai ba, za ka iya rubuta ma EFCC ka ce karamar
Ya za ka yi ka abin nan? Yanzu da suka ce a ba su wata 3 ko? Shin yawancin jihohin da suka yi zaɓe, an yi zaɓe na fi sabilillahi, na wanda ya ci shi ya ci? Kowace jiha da take mulki, daga siyasar da take nan a wannan jihar, yawa take ci a wannan jihar, ita take cin kujerun gaba ɗaya.
Jam'iyyar da ke cin da ke kan Take lashe duka ƙuri'u.
Ita take lashe ƙuri'u. Gwamna shi yake sa ɗan takara, ga wanda nake so a wannan kujera.
A kowace jam'iyya.
A jam'iyyarsa, in ma wata jam'iyyar ne haka zai yi. Akan yi a siyasance, kai ka fita daga wannan jam'iyya ka koma wannan jam'iyya. To ka ɗora shi, ya ci zaɓe, an ɗauko cek an bashi, ya sa hannu ya rubuta cek, an cire, ina zai tafi? Zai iya dawowa da shi wajen gwamna. Kuma idan gwamna, idan bai yi ba, gwamna zai iya cire shi. Don akwai kowace jiha ita take da hukumar zaɓen ta kanta.
To ba ka ganin kila ko ana shawarar yadda za a ce hukumar zaɓe mai zaman kanta yanzu ta riƙa gudanar da su wa'annan zaɓuka na ƙananan hukumomi?
Ai ko ta shin ba hukumar zaɓe na tarayya ne take gudanar da zaɓen
'Yan majalisu da sanatoci da gwamna.
yan majalisu da jihohi da sanatoci da me ake a wajen? Wace badakala ne ba a yi?
Amma dai ai akwai tsafta, kana gani a jihohi wannan jam'iyyar ta ƙwace hannun wannan jam'iyyar, wannan jam'iyyar ta ƙwace hannun.
Wani tsafta ake yi? Tsaya, wani tsafta ake yi? Muna zaune a ƙasar nan, dan shugaban majalisa bai ci zaɓe ba, bai ma shiga zaɓen ba, aka ɗauke shi yanzu shine shugaban majalisa. Haka wani ɗan takarar
Wace majalisa kake nihi, majalisar dokoki ko majalisar dattijai?
majalisar dattijai.
Shi sanata Godswill Akpabio.
A to, ya ci zaɓe, ba kotu ne ta bashi ba?
To ai kotu da shaidu take aiki.
Wani shaidu? Ko shi Ahmed Lawal da aka ɗauko aka dawo da shi ya ci zaɓe? Kaga duk wannan rikicin da ake ya duba 2027 duk kowane zaɓe Jam'iyya Da masu zaɓe.
Da masu zaɓe.
Shi yana ganin yanzu idan aka ba wa kowace ƙaramar hukuma gashin kanta, ita federal za ta iya juya ta.
Kamar yaya?
Shi kan shi ai ya sani, shugaban ƙasa Tinubu, lokacin da yake gwamnan Lagos, Obasanjo bai hana shi allocation ba saboda ya ƙara wannan Local Development Council a Lagos, ya hana shi allocation. Ko ba a yi ba? An yi. Yanzu wannan illar da ya gani ne yanzu ya zo ya sake fitowa da wannan. Nan da nan aka tura, aka ba wa ministan shari'a ya kai kotun koli. Nan da nan a cikin sati ɗaya aka ba da wannan doka. Wani irin ƙasa muke ciki?
A wannan ba ministan shari'a ya lura da irin yadda ake
Wani irin abin nan, tun yaushe ake maganar local government canje-canje na
ƙananan hukumomi?
Ƙananan hukumomi a ƙasar nan tun lokacin Sardauna aka kasa samun tabus har yanzu. Yanzu mun shiga sabon wani, bari abin ya fara aiki ka ga yadda gwamnatin tarayya za ta juya ciyamomin ƙananan hukumomi, don su suke turo musu kuɗin su direct.
To ai kuɗin ba na al'umma ba ne, na ai jama'a aiki ne.
Ba a tura ma gwamnoni kuɗi ne? Ba na jama'a ba ne suna aiki da shi?
Yau ba ka ganin aikan da gwamnoni?
Wani aiki suke yi? Wani aiki ake yi?
Kamar gina hanyoyi, tituna, da yin bunƙasa ilimi, da kyautata kiwon lafiya, da samar da ruwan sha, da harkokin tsaro.
Wane jiha yanzu za ka je ka buɗe famfo banda
Ƙwarai bini?
Yi ƙaure birni ruwa na tafiya? Tun lokacin su Shagari ake cewa wai za mu ba ku ruwan sha, za mu ba ku wuta. Har yanzu siyasar da ake kenan, yaƙi ci yaƙi cinyewa. So wani aiki ake yi? Asibitocinmu har yanzu ba magani, ba gadaje.
To yanzu su wa'annan kuɗaɗen na ƙananan hukumi, ko an tura su da yanzu za su ringa zuwa asusun su kai tsaye, ba wani abin da zai canza?
Ba wani abin da zai canja, sai dai ma abin da zai karu, saboda yanzu gwamnatin tarayya tana da hannu akan ƙananan hukumomi, za ta iya kama su ta ce to ga abin da nake so kuma. Kuma muna tafi, bari ka gani, INEC za a rusa duk waɗannan hukumomin zaɓe na jihohi, INEC ta fara zaɓe ma ƙananan hukumomi. Daga ta fara shi kenan, an kaɗa hannun gwamnoni. Yanzu shi shugaban ƙasa shine zai iya murɗa komai.
Ka ce wannan zai ƙara ba shugaban ƙasa ƙarfin iko ma kenan.
Yawwa.
Ya juya ƙananan hukumomi daga sama har ƙasa.
ya juya Har ƙasa.
To amma kamar ba 'yanci ba ne za a ba jama'a na idan suka samu su yi abin?
Wani ai ba To ai abin da ya kamata a yi, ka san kowace ƙananan ƙaramar hukuma ya kamata tana da majalisa nata wanda za su zauna.
Akwai local government council da Kansiloli.
Yawwa, da za su Yawwa, suna da assembly su da za su zauna su zartar da al'amurori. Me yasa ba za a yi ba? Idan ma kasafin kuɗi ne, su za su zauna su tsara, su yadda ma chairman abin da zai yi. Ka ji ana wannan magana?
A to ai sai an fara kuɗin su fara shiga.
A'a, wai tun menene Bahaushe yake cewa tun ranar zane Yawa, wa'annan ya kamata a fara shiryawa, a fara musu bita, a gaya musu cewa ga tsarin da muke da shi, ga tsarin ƙananan hukumomi, kuna da majalisar kanku, ku za ciyaman zai kawo muku kasafin kuɗi, ku za ku zauna ku yi muhawara a kai, ku yadda mishi da abin da za a kashe.
Tun ran gini tun ran zane.
Ba a wannan magana, sai dai kawai a baiwa ƙananan hukumomi kuɗi.
Shirin A Ganina ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Hayyasan Iyata, ni ke gabatar da shiri. Kafin shirya ci gaba, ku dakacin muna dawo.
PNB, Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B TV.
P&B TV.
To madalla, barkamu da dawowa a cikin filin na A Gani Na, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla da ke nan kwarar birnin tarayya Abuja. Kuma a cikin filin na tare da Abdulrahman Muhammad Bauchi, wanda ɗan jarida ne mai fashin baki akan al'amura da kullum a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Malam Abdulrahman Muhammad, muna maka barka da dawowa a cikin filin.
Allah ya ta.
To batu na gaba da zamu leƙa mu samu fashin baki irin naku na masana shine tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya shugabanci runduna ta musamman da aka kafa a nan birnin Abuja, wadda ta tattaro gogaggu ƙwararrun 'yan siyasa kuma shugabanni da suke ganin za su je su zama na musamman su duba menene matsalolin arewacin Najeriya, su yi daftari, su samar mafita ta siyasa, su tunkari duk wani shugaba ko daga wani yanki ya hito ko kuma shugabannin na arewacin Najeriya. Duk wata matsala in ilimi ne, ga nazarin da muka yi, ga matsala, ga abin da muka gano ba haka yau. Kuma su wa'annan da suke wannan shiri, in gwamna ne sun taɓa yin gwamna, in sanata ne sun taɓa yin sanata. Don haka duk wanda za su tunkara sun san abin da zai iya, sun san abin da bai iya. Cikin yan wannan gidauniya akwai irin su Tanko Yakasai, irin su Sanata Ibrahim Ida, irin su Aminu Shehu Shagari, irin su Murtala Shehu Yar'adua, irin su Farfesa Usman Yusuf, wanda ka san arewacin Najeriya da shi suke kwana, da shi suke tashi, a zuciyarsu ba yankewa. Me za ka ce game da wannan gidauniya da shi Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranci kafa a nan birnin Abuja?
Ba wani abu bane kawai, gangami 'yan siyasa ne.
Ai ba yaƙin neman zaɓe suka ce za su yi ba. Za su zanna su duba ƙalubale da matsalolin da.
Na gaya maka gangami 'yan siyasa ne. Abinda bature gangami ne na 'yan siyasa.
Gangami 'yan ka san to kan wace jam'iyya?
Ah, muna nan tafi ai, za ga yadda za su fito.
Ta ina?
Ko su shiga wata siyasa ko kuma su fito da wata sabuwa. Gangami ne na 'yan siyasa kawai, ba su da wani me yake da suna arewa a zuciyarsu, kansu suka sani. Waye bai san matsalar arewa ba?
Ai su kansu ba kuɗi suke nema ba. Malam, ba gida suke nema ba.
Mulki suke nema, mulki suke nema.
Wani mulkin da yanzu?
Yau in kai mulki, ai yanzu babu wani abu mai kawo riba a ƙasar nan bar da siyasa. Bari baka misali.
Siyasa kasuwanci?
Ina zuwa, bari, kasuwanci ce.
Wani misali za ka ba da?
A Najeriya. Bari baka misali. Nan Arewa Consultative Forum, ba abin da ba su faɗa ba lokacin Buhari. Su fito su yi kace-kace da gwamnati, su fito su faɗi abin da zuciyarsu suke ganin ya kamata a yi. Mutane suna ganin su da mutunci. Kwatsan sai aka ɗauki Baba Ahmed.
Dr. Hakim Baba Ahmed.
Aka ba shi SA a ofishin mataimakin shugaban ƙasa.
Mataimakin Ba mataimakin shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa.
Shawara. Ka sake jin Arewa Consultative Forum ta yi magana duk da rikicin da ake da shi yanzu a arewa?
Wannan ai aiki yake yi wa mataimakin shugaban ƙasa.
Aiki amma tsaya Tsaya.
Shi karan kanshi ƙungiyar tana nan ai. Ƙungiyar tana nan bata
Ƙungiyar ta sake magana? Kana jin yadda take magana da lokacin Buhari tana magana yanzu? Ba ta yi.
To kana nufin kansu suke wakilta su?
Kansu suke wakilta.
Amma ƙungiyar ta dattawan arewa ta dattijo.
Wace dattijan ina? Ba mu da dattijo a arewa yanzu.
Kada kai magana da tsohon gwamnan jihar Kaduna El-Rufa'i ne ba.
Waye dattijo a arewa? Gaya min.
Ga su irin su Malam Tanko Yakasai.
Malam Tanko Yakasai me yake faɗa? Lokacin zamani ya riga ya canja. Ya kamata mu fito da abubuwa yadda za mu gyara arewa. Matsalolin arewa mun riga mun san su. Mutane ba su san tarihi ba. Ka koma baya ka je ka yi bincike, akwai Northern Nigerian Development Document tun lokacin Sardauna ana bi.
Wanda ya haifar mana da su jami'ar ABU, ya fito da kamfanin NNDC da sauransu, da yadda aka haɓaka arewa ta zama abin da su textile na Kaduna, da yadda gyada, cotton board da groundnut board da sauransu, harkar kasuwanci, noma, duk yana nan a cikin wannan kundin. Wanda ake bi? Kowane dattijan arewa yanzu kan shi ya sani, aljihunsa.
To amma ita wannan ƙungiyar da kace ta daina magana, to matsalolin ne suka kare suka lura ko
Aka saye su dai. Akwai abin da bature ke kira pressure group. In kuka damu gwamnati, kuka matsa mata, sai su ɗauko wani a cikin ku su ce, to ka zo, menene ne matsalar nan ne? To bari mu baka ɗan wannan waje ka riƙe. Lokacin Babangida ya faru, Tai Solarin gajeren wando yake sa, in mutane sun san waye Tai Solarin lokacin. Gajeren baya sa dogon wando saboda tsagiranci irin nashi, yake ganin me ake yan gurguzu ko gajeren wando yake sa. Amma Babangida ya ɗauko shi ya bashi chairman na People's Bank, sai ga Tai Solarin da babbar riga. Kowa da ka gani kan shi yake yi a arewa. Ba in ba an zauna an san meye matsalin arewa ba.
Yanzu
Yanzu ka duba mana kasan Yarbawa, wace ƙungiya suke da shi?
Akwai ta Oduduwa.
Akwai Afenifere, ita ce babba ko duk maganan da za a yi, za a dawo gindin Afenifere a yi magana, ko ba ka ba ne?
Akwai Afin.
Ka je kasan Yamurai, waye ake?
Ohanaeze kake.
Ohanaeze Indi Igbo. Duk wata ƙungiya a ƙarƙashin ta take, ko ba ka ba ne? To dawo arewa, ka gaya min wata ƙungiya ce babba a arewa wanda za ta fito ta yi magana yau.
Ga su wadda su Farfesa Ango Abdullahi ke jagoranta ta dattawan Arewa wadda
Dattawan arewa, ka sake jin wani dattijon arewa ya yi magana tun da muka shiga wannan matsala, tun da aka gama zaɓen 2023? Me ake faɗa?
To ba gani ko sun ba kada a ce sun matsa ma gwamnati ko ba dan ba ɗansu ba ne ke mulki sun ba gwamnati.
Yanzu a'a, duk wahalar da ake ciki, kashe-kashen da ake yi, da yunwa da ake yi, da yara da suke yawo a titi a ƙasan nan, da wanda ake zuba su a tirela a kai su kudu su je bara, mutanen ina ne? Mutanen arewa. Ina dattijan?
Ba kasuwanci suke bayan sun je.
Kasuwanci. Oh, baran ne kasuwanci, to na yarda da kai. Ba nan muka nan wata jiha ta ce duk ɗan arewa sai ya sa ID card, shaidan cewa gwamnati ta san da kai.
Ba ta.
Ɗan arewa ke ciwo mutunci. Inda ba dan lokacin gwamnan Kano ya fito ya ce to wannan jihar duk 'yan jihar su ma sai ya musu uniform, aka soke wannan dokan. Ka ji wani dattijo ya zo ya fito ya yi magana?
To yanzu kenan Arewa dai ba ta shugabanci, ba ta da shugabanci, kuma duk wani wanda ya zo yana farfaganda shi zai kara kima da darajar Arewa, kada a kalle shi kake magana, kada a saurare.
Arewa batta da shugabanci. Yawa, yawa, duk rikicin nan da aka shiga tun lokacin da muka fara rikicin Boko Haram zuwa yanzu, ka taɓa ganin wani babban gangami da 'yan arewa suka haɗa cewa dole a fito da arewa daga cikin wannan
Matsalan
matsalar da muke ciki? Duk su fito? Babu. Yanzu abun kunya, sarki mai martaba aka kama, aka ci mai mutunci, aka kashe shi.
ka.
Kaji sun fito sun yi magana?
To ba ganin ko suna ba gwamnatin lokaci a ga irin gudun ruwanta don kada a ce an matsa da hawan gwamnatin shugaba Tinubu, kila dan ba dan Arewa ne, an ba Buhari wa'adin shekara 8 ba wanda ke magana.
Tsaya, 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 tsaya. Wani Buhari? Ai shi Buhari lokacin ana wayannan abubuwan kashe-kashen da aka yi lokacinsa, amma yar wani babban mutum aka kashe a Lagos ne ko a Ogun ne ko a Abeokuta ne, ya tashi ya je ya ta'aziyya. Ya an kashe mutane 750 a Sokoto, ya je ya ta'aziyya? In ya yi ta'aziyya, ka gaya min, ka fito da jaridar da ya nuna Buhari ya je ya yi ta'aziyya na kashe mutane 750 a rana ɗaya. Babu.
So kaga shugabancin Arewa ya fara ya ƙare da su Malam Aminu Kano da su Sardauna. Duk waɗannan da muke da su 'yan kasuwa ne. Idan ba an fito
In kasuwa in an ci riba ba ya kamata 'yan arewa su ga riba ba.
Wani riba? Sai dai su je su sayi gidaje a Dubai, ‘ya'yansu su je suna karatu a Turai, suna shiga manyan motoci. Talaka na zuwa ƙofar gidansa yana tsayawa da safe ya fito ya ba da naira ɗari ɗari, 200. A fito a baka taliya, a raba ta kashi huɗu a ba mutane biyu, ƙwaya ɗayanta sinkinta.
A raba ta gida huɗu.
Kashi A ba mutane sinkinta. Manja a ɗaura a leda ana ba mutane. Muna da matsala a arewa.
Saboda ribar da demokuraɗiyya ta
Ya ribar demokradiyya. So akwai matsala a arewa, ba mu da dattijai. Wannan gangami da suka yi sun yi ne makansu.
Kai a taka fahimtar kana kallon su na masu shan shayi.
san da su. Na gaya maka kawai sun yi taro ne su fito da kansu su san yadda za su yi. Muna nan tare da kai. Idan abin da nake gani ya tabbata, za mu dawo nan zauren mu sake magana. Za su fito da sabon jam'iyya ko kuma su shiga wata jam'iyya su haɗa kansu su ce za su rusa Bola Tinubu 2027. In shi kuma ya iya siyasa ya biya sai su mara mishi baya.
Su ma 'yan kasuwa a gefe guda ke.
Eh.
To mun shiga batun da tsohon takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewar ya lura duka take-taken gwamnatin shugaba Tinubu ko ma ya riga ya aikata, yana so ya mai da Najeriya aljihun shi, wato fica din Najeriya nan gaba makomata za ta gama ta iyalan shi da abokan shi da sauransu, kamar yadda ya zargin yadda ya ma jihar Lagos ya cire ta ta ko'ina, to yanzu yana so ya mai da duka dukiyar Najeriya mallakin kanshi. Kaga kamun ludayi da gudun ruwa irin na wannan gwamnati tun daga fara wata shekara 1 da watanni 3 yanzu. Ka gamsu cewa zargin da Atiku Abubakar ya yi akwai irin wannan abubuwan a ƙasa?
Shi ma zargin siyasa yake yi.
Kamar ya zargin siyasa ba ƙasa yake ba.
Shi ɗan siyasa ne ai. A ƙasan yaushe ya dawo ƙasan? Ba Dubai ya koma ya zauna ba?
To a harkokin karatu da
Wani karatu Atiku zai yanzu in dai ba karatun addini na ya koma ga Allah ba? Ka gane, yawanci abubuwan da suke faruwa, kamar yadda na gaya maka, ba abin doka sai 'yan anshin shata. Bari baka misali. Mutane wani lokaci ya kamata a koma ka duba tarihi a Najeriya ko a wasu ƙasashen waje, ka ga yadda al'amura suke aiki. Akwai John Kerry a America, lokacin da ya fito neman shugaban ƙasa, matarsa ita ce mai kamfanin ketchup, wannan
Man shinkafa.
Man tumatir da muke sa a abinci, ita ce mai wannan kamfanin. Mijinta na fitowa neman zaɓe, ta kawo masana, ta ce su duba mata shin wannan kamfani zai shiga harkar siyasa da zai bata ma mijinta shigan siyasansa. Kaga ta yi tunani mai ta duba a in wannan kamfanin suka, in Allah ya ba su shugabanci, ita ga kamfaninta, dole kamfaninta za ta rinka baiwa aiki. Amma akwai dokar da ta ce dole idan ka shigo ka faɗi me kake da shi, har gadon da kake da shi a gidanka sai ka lissafa, ka faɗi iya kuɗinka da kake da shi a banki da ƙaddarorinka, a sa a duba. In ka tuna, Bola Tinubu har sun gurfanar da shi a gaban wannan lokacin yana da ya bar gwamnan Lagos ne ko yana gwamnan Lagos ne, cewa wasu abubuwan ƙaddarorinsa ba a yi ba. Amma a Najeriya ba haka ba ne. Shi Atiku Abubakar ya ɗauko siyasa ne ya faɗa, maimakon ya wannan abin nan ɗin sai ya faɗi hukumomin Najeriya da suke da lura da wannan abin ya kamata su sa ido su ga yadda wannan al'amura suke faruwa tun daga farko kafin siyasa. Oando, kamfanin Oando na mai, mai masu gidan mai, wanda Wale Tinubu shine chairman ɗinta kuma ɗan uwan Tinubu ne, suka sayar da duk wani gidan man Oando mai NNPC, kamfanin mai na tarayyar Najeriya. Ko ba a yi haka ba?
Tun ma Kafin shugaba Tinubu ya ci
Yawa, ko ba a yi haka ba?
Muna gani aka yi. Shin wannan an yi shi akan ka'ida? Ai ba kan ka'ida. Na farko kenan. Na biyu, yana hawa akwai wani rikici da ake yi na kamfanin mai, wanda ya fito da kanshi, kuma ga wannan dan uwan nashi kusa da shi, ya ba da oda ya ce a yi marmaza a gama wannan matsalar. Aka gama. Yanzu Oando ta sayi Agip, wanda suke da rijiyoyin mai 11 a ƙasar nan. Hukumomi sun fito sun duba. Muna nan a duniyan nan aka gurfanar da ɗan Joe Biden saboda kamfanin da yake ciki a Ukraine. Ko ba a yi haka ba? To shin me yasa hukumomi ba za su fito su bincika ba? Haka aka ɗauki wannan babban titin nan da za a yi daga Kalaba zuwa Lagos, aka ba Chagoury, wanda duk mun san cewa ga halakarsu da wasu, ko da shi shugaban kasan ko da wasu na kusa da shugaban kasan, wanda ya kamata a kawo shi majalisa a yi, ba a yi ba. A duniya kwanaki Ingila, wannan waya da kake cajin wayarka, iPhone, in ka tuna nata daban ne, amma European Union suka ce sam, su mayar da shi type C.
Ainihin normal charger da aka sani ta bai ɗaya.
Ka gani? So gaba ɗaya in ka duba,
saboda a kiyaye mamayar kasuwanci.
To yawa, to me yasa su wa'annan hukumomin Najeriya da ya kamata su duba duk wannan harka da ake yi su ce a'a, wannan abun ba zai yi kyau ma Najeriya ba, aka yi shiru? Ganin ido. Yau ina faɗa, gobe kafin in tafi gida an cire ni, sai dan ji a rediyo.
Kuma ba don ka saba kundin tsarin mulkin ƙasar ka ba.
Ba a yawa wani da yake so ya samu, me yake da suna, ya samu riba ga yadda da Najeriya take.
Sai don ra'ayin Tsarin Najeriya zan nan shi kuma ya biya buƙatar.
Ya biya buƙatar kasa.
To yanzu aka jingina siyasa, kai ka lura akwai kamshin gaskiya ga irin abubuwan da Atiku Abubakar ya fito da su dangane da shi?
Su ne na fitar ma ai.
Na ce a ka yadda da ka fitar da su din?
Yanzu ya rage ma hukumomi su duba ai. Ka gane, an sayar da Oando mai NNPC. Aka zo kamfanin da yake managing Oando, wannan OVH, aka zo aka je kotu da wani kamfani kuma suka ba da bukatunsu guda takwas. Kotu ta yarda da duk wayannan bukatun. Aka ɗauki kamfanin NNPC aka sa shi a cikin wannan OVH. Shin ya yi daidai? Kuma aka ɗauko bature aka ɗora shi a kan shugabancin wannan kamfanin da aka ce mana yana ƙarƙashin kamfanin NNPC.
Shi kanka shi OVH yana saman NNPC.
Yana saman retail ɗin NNPC wanda za su rinka sayar da mai ma mutane. Kuma aka ɗauko bature aka ɗora shi ne shugaba. Ba mu da ƙwararru ne 'yan Najeriya?
To kila dan a samu ci gaba kada kiyaye cin hanci da rashawa aka kawo mai jan kunne.
ci gaba kamar ya Ya za oh, wato mu mun yarda kenan mu 'yan Najeriya mun kakatu a cikin cin hanci da rashawa kenan? Ai ba haka bane. Yanzu ka isa, yanzu ga South Africa, MTN da su me yake da suna, MultiChoice, dan Najeriya ne ke shugabancin su a can.
Kana ganin baya da za a yi ma mutum ya je South Africa, ɗan Najeriya ya je Afirka ta Kudu ya ce zai shugabanci wani
yawa wani ɓangare na kamfanin su?
Ko da wasa bai gwada.
Ya gwada mana ya gani ko zai samu. Akwai jaridan This Day, ai ya je ya kafa jarida a can, gudowa yayi saboda dokoki, ya kasa bin dokokin kasan can. Muna da dokokin, ba a bin su. Malayata, ba a bin su. Kuma muna zaune muna gani abubuwan suke faruwa, haka za su yi ta taɓarɓarewa.
To batu na ƙarshe, Malam Abdulrahman, shi ne da shugaba Tinubu bayyana cewa zai ɗauki tsatsauran mataki, abinda batu da ke cewa strong response, ga waɗanda suka kashe sarkin Gobir Alhaji Muhammad Isa Bawa. Ya ke gani, wani irin mataki ne kamata a ɗaukan mu wanda suka kashe wannan sarki?
Ah, sarki aka kashe ai. Shi yasa aka yi wannan magana. A rana ɗaya an kashe mutane 750 a ta Sokoto da Zamfara. An zo an kashe mutane 150 a Plateau, banda ɗaruruwan mutane da ake kashewa a Katsina da sauransu. Su ba mutane ba ne?
Me yasa ba a ɗauki strong response ba da wancan gwamnatin da wannan gwamnatin? Me yasa ba a dakale harkan Matsalar tsaron a ƙasan nan ba?
Matsalar tsaron.
Haka yadda faɗa ne kawai za a yi. Sarki dai Allah ji kanshi.
Tashi ta ƙare.
Tashi ta ƙare. In shahada ya yi, Allah ya sa aljanna ne makomarsa, amma ya riga ya tafi, ba abin da za a yi. Inda a ce za a yi, ba zai kai ga har a kashe sarki ba. Da an dakala wannan abin lokacin da abin yake ciki, yake ci, yanzu gashi ya ci ya ki cinyewa, an dawo kan manya. To watakila yanzu yawa Yanzu watakila idan da yake an fara an dawo kan manya, watakila yanzu za su yi wani abin da zai dakale abubuwan because an dawo kansu.
Amma talakawan yadda aka ake da su yanzu.
Amma rai rai ne.
Kana ganin ko kaɗan bai kamata a ce an yi saki ba
Har abin ya kai ga haka.
To kamar ita wasu sun nuna halin ko in kula da gwamnatin jihar Sokoto ta numa, an duka fitar da bayanai mabambanta. Kai a haka da tun daga lokacin da aka yi garkuwa da shi, da yadda aka buƙata akwai kuɗin fansa, da yadda aka kawo bidiyon shi yana magana cewa gwamnatin jihar Sokoto yau Laraba rana ta ƙarshe. Kai ma ka lura cewa gwamnatin jihar Sokoto ta
To ayin ka duba me yake da suna, gwamnati ta kan tana da wani abin nan da za su ce ba za ta biya kuɗin fansa ba. Dan yau in na biya kuɗin fansa, gobe ma za a je a kama wani a biya kuɗin fansa. To sai gwamnati ta zauna ta yi burus ta ce a'a, ba zan biya ba. Ka gane? To wataƙila abin da gwamnatin Sokoto ta yi kenan, amma ta yi wasa da ran wannan bawan Allah da har ya kai ga ban iya kallon bidiyon ba, don wannan cin mutunci ne babban mutum wanda zai faɗa a ji, yana fitowa mutane za su fito su tsuguna suna gaishe shi, a ga an ɗaure shi yana ihu.
Hannu da ƙafa.
Hannu da ƙafa.
An fasa irin shi, an fasa mai.
Yawa, ban iya kallo ba. Ya isa wannan a ce jami'an tsaro sun fito sun yi abin da ya kamata a yi. Gwamna ba abin da zai iya yi because gwamna bai da police.
Amma shi ba shi ba ne babban jami'in kula da tsaro?
Ai in kana chief security na baki ne, na takarda ne. Gwamna bai da iko akan police, bai da iko akan soja, sai dai kawai a zauna a yi security meeting, amma dokan odan yana zuwa daga sama ne. Shin me yasa har aka bar wannan abin ya kai har haka? Shi yasa na gaya maka harkar gaba ɗaya ta arewa ba shugabanci. Ya kamata a fito mu zauna, wani ya fito ya nuna cewa eh, mu ne arewan, ga cin mutuncin da ake mana ya isa. A haɗa kan jama'a a ga cewa eh, an cima burin wannan abin. Yanzu ka duba mana da aka zo ana wannan zanga-zanga, Inyamurai suka ce ba su fito ba, shugabanninsu suka ce kar ku fito. Kaga an yi a ƙasan Inyamurai? Ba a yi ba.
To nan arewa an ce kada a yi.
Malamai ba su fito sun ce kar a yi zanga-zanga, ba shi da kyau, wane ne, manya sun fito a'a kar a yi da sauransu, ba a fito ba. Don ba gaba ɗaya Ba murya ɗaya ba.
Ba murya ɗaya.
Kuma abubuwan da suka faru a baya an cuci mutane.
To amma ba
So yawanci kamar yadda na gaya maka, manyan arewan sun zauna ne kawai ma kansu, ba ma al'ummarsu ba. Shi yasa al'ummar ba za ta ji su ba. Allah jikan Sheikh Gumi, inda ka duba tarihinsa na wannan takardansa na Where I Stand, inda Izala ta fito a ƙasan nan, ai shi ne Sakatare General na Jama'atu Nasril Islam lokacin. Ya ce sarakuna, look, abubuwan da kuke yin nan ba shi da kyau, ku canja. Idan canji ya zo daga ƙasa, sama ba zai yi kyau ba. Shine juyin juya hali ko suka ki, aka kore shi. Yana zaune, Sama'ila Idris daga Jos ya fito ya ce mishi ga wata ƙungiya da zan kafa, Izalatul Bidi'a, sunan yana da tsayi. Malam ya ce mishi a'a, Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, yadda Izala ta fito kenan. In kuma da ana bibiyan wa'azozin marigayi Malam Gumi, wani ya taɓa tambayan shi, shi dan Izala ne? Ya ce mishi a'a, ni a kakatta. To kaga yadda al'amura suke kenan.
Suke juya.
Yawa, shugabanni sun ƙi su canja, mabiyansu sun canja.
Muna taɗi game da wannan abubuwan da suke faruwa. Zamani ya kawo mu kusa da al'amuran da da muke ganin su a nesa. Kuma yara wayannan, wannan waya da kake gani da intanet ya wayar da kan jama'a da yawa.
Mutane suna ɗauke da ilimin da ba wanda ma ya san
yawa, ba wanda ya san iyakan shi, amma shugabanni sun ƙi su ankara da wannan al'amari su canja al'amuransu. Ko wannan abin da ka faɗa ɗazu na kuɗaɗen local government da ake mutane suke gani wannan wata ga kasafin kuɗin, wannan wata ga, me ya kawo shi? Da ka san ana yin haka?
Amma yanzu ga duk wata sai
yawa sai an wallafa shi, an nuna mutane cewa ga yadda gwamnoninku suke samun kuɗi. Shin abin da gwamnonin nan suke yi da kuɗaɗen da suke samu, shin sun daidaitu?
An gani a ƙasa kenan.
An gani a ƙasa.
Ko an gani a sama?
A ƙasa ne. Kare ai aka ce wa kare wai
ana biki, a sama ake gani daga su.
Yawa, ana biki a gidanku, ya ce in gani a ƙasa.
To yanzu a sama ake gani.
Yawa, sama ake gani. Shin mutane sun gani? So abu ya riga ya canja, dole mutane su gane, shugabanni su gane lokaci ya canja, kai ya waye, ba da ba ne. Mun ga dai daga wannan zanga-zangan da aka yi, abin da zai biyo baya sai ya fi haka, saboda wayewan kan mutane game da al'amuran yau da kullum.
Kowace rana ƙaruwa yake.
Yawa, kowace rana karuwa yake yi. Yanzu ka duba lokacin da aka yi zanga-zangan nan da shugaban ƙasa zai yi jawabi, sai gashi nan ya fito a
Ya yi likin.
Ya yi likin. Wani shugaban ƙasa na faɗan abin da zai faɗa, wani ya riƙe wayarsa yana faɗa daidai da abin da shugaban ƙasa zai faɗa. Ka taɓa ganin haka a ƙasar nan? Wayewa ne. So dole mutane su gane. Yanzu akwai sai ka tura abu ta yanan gizo, wani yana zaune shi yana jira ne ya ɗan bula ya ciro shi. So dole mutane, shugabanni su gane cewa duniya fa ta canja yanzu.
Su ma su san ba wai irin
yawa ba irin wancan duniya ake ciki ba.
Ka zo ka ce wa mutane jiha ba ta da kuɗi, ba da wannan turancin.
ba ta da kuɗi, Ba wannan turancin.
To amar da shi Abdulrahman Muhammad Bauchi da muka kasance da shi a cikin filin na A Gani Na, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla. Ni Yahaya Hassan Iyata da na jagoranci filin ke cewa mu kwana lafiya.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai sacin.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai sacin P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.